Ma'azumin cewa duk waƙoƙin da Rara yake duk ƙarya ne. Ya je a ɗauki kuɗi a bashi, idan ya dawo zai zo ya taimaki mutane da mabukata, ya taimake su. Ni na ga yafi sauran mawaƙan. Tun da yanzu abin ya zama cewa shugabannin ba za su iya ɗaukan kuɗi su taimake ku ba, dole sai an musu salo kafin su ɗauki kuɗi su baka. To idan kai ka karɓo kuɗin aka baka, ba ci kake kai kaɗai ba, sai ka ɗauka ka taimaki wasu wanda suke buƙatar taimako. Haka fa abin ya zama fa. Abin da bawan Allah nan yake yi kenan. Yau ko da a cikin kashi 100 zai ɗauki kashi 40 ko 30 ya taimaki mutane a cikin kuɗin da ya samu, wallahi ya fi sauran mawaƙan. Tun da yana yi kana gani, ko kai baka samu ba, kai ka san yana yi. Ba lallai sai ya taimake ka shine yana taimako ba. Allah bai ce kowa zai arziki ba, kuma Allah bai ce kowa zai samu ba. Idan Allah ya kaddara da rabanka, ko ba ta hanyar shi ba za ka samu. To abin da nake so mutane su gane kenan. Kuma fata na gari lamiri, duk wanda kan fata na gari, wallahi kaman kanka kama. In na tsiya kama mutum ma kanka kama. Duk wani mawaki ko na siyasa ko na soyayya ko rafa ko makamantan haka, dukansu wallahi makaryata ne. Ko ni ko kai, dukanmu makaryata ne. Bari in fara da mawaƙin siyasa. Idan waƙan siyasa kake yi, kana waƙe mutum ne ka faɗa abin da zai ji daɗi, in ma da gaske ne in ma ba da gaske ba ne, dan ya ji daɗi ya sallame ka. Na farko kenan. Wani ya kai, wani bai kai ba, wani ya yi, wani bai yi ba. Mafi akasari wasu ma ba su yi ba ma da a ce sun yi. Mutum bai taimako ka fito ka ce yana taimako, shi karan kanshi da aka waƙe ya san cewa ba haka ba ne, amma dalilin ka gaya wa duniya yana yi, ya ji daɗi, ya sallame ka. To abin da nake so ka sani, idan ka waƙe wani ka ce yayi kaza alhalin bai ɗauki kuɗi ya baka, wallahi ka ci haram. Ka gaya ma uban kowa, duk wanda ka waƙe ka ce mutumin arziki ne alhalin ba mutumin arziki ba ne, ya ɗauki kuɗi ya baka ka ci, wallahi haramun ka ci. Maganan Allah kenan. Mutum bai taimako, mugu ne, macuci ne, azzalimi ne, ka ce mutumin kirki ne, ka gaya wa duniya kuma mutane su yarda da shi, ya ɗauki kuɗi ya baka ka je ka yi buƙatunka, to haramun ka ci. Waƙan soyayya kuma, ina son ki alhalin ban son ki, zan iya mutu kaza alhalin ba zan iya yi ba, ke kaza ce alhalin ba haka ba ne, wallahi duka wannan abubuwan haramun ne. Dalilin da yasa wasu suke haramta waƙa kenan. An kama mahaifiyar Rara, mutane da yawa sun yi maganganu a kai, wasu sun faɗa magana mai daɗi, wasu sun faɗa magana marasa daɗi, wasu suna fitowa suna cewa Arewa na godiya. Wato ban taɓa jin full ɗin waƙan Arewa muna godiya ba sai da wannan abin ya faru. Sai na je na gano dalilin da ya sa mutumin nan ya yi wannan waƙa. An ba da mukamai ne ma 'yan Arewa. Dalilin da ya sa Dauda Kahutu Rarara ya fito wannan waƙa kenan, ya ce Arewa suna godiya. Amma yanzu wasu sun juya waƙan ya zama wani abu daban. To ina so ku sani, ni abin da ya sa nake son Rarara wallahi dalili ɗaya ne. Wallahi ba komai yasa nake son bawan Allah nan ba sai taimakon da yake yi. Duk yanda zaka tara mutum 20 kawai, 20 a wannan zamanin namu, ka masa kyauta ko kuma ka ɗauki a kayan abinci ka basu, zai yi wuya a ce babu wanda ya ɗaga kamara ya ɗauki wannan abun. Amma waƙan da muke da shi, ka gaya min waye kake ji ko kake jin labari ko kake gani wanda yake yin abin da Rara yake yi, wanda ya kai shi yi. Mutumin nan yana iya tara mutum 10,000 ya ba su kayan abinci, ya ba su kuɗin cefane, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, da wanda muke gani da wanda ba ma gani. Duk wanda yake mu'amala da shi ko ya san shi ko yake garin su ya sani yana yi. Muna da mawaƙan ai, kuma dukkansu mawaƙan na 'yan social media ne. Wallahi babu yanda za a yi mutum ya taimaki mutum 100 ya ce bai ɗauka a waya ba.
Duk fa mun san su ba, mun san halayensu.